Jini ba. Mutum mara adalci ba zai yi farin jini ba. Mutum mai sata ba zai yi kyan nasaba.
To masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirinmu inda za mu tattauna ga Alhaji Isiyaku Tagarji, inda zai mana bayani akan wani sabon shiri da gwamnatin tarayya ta fito da shi don tallafawa matasa da ma dai wasu ma'aikata. Saboda haka za ku ji ta bakinsa inda zai sallama da ku, sannan ya bayyana mana maƙasudin shigowa wannan shiri daga bakinsa. Alhaji Isiyaku.
Assalamu alaikum.
Aka yi mai masu kallon mu sallama.
To, jama'a masu kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ya tambaye ni, shi wannan shiri na ainihin entrepreneur shiri ne wanda gwamnatin tarayya ta yi tunani a kansa sakamakon mafi yawancin waɗanda suke karatu daga sakandare, abin da ya gaba da sakandare zuwa waɗanda suka gama jami'o'i, akasari ana kuka da rashin aikin yi bayan sun samu kammala wannan karatu. To kuma gwamnati ta ga cewa ba wai kowa ne za ta iya ɗaukan aiki ta bashi ba, illa dai bari ta fito da wasu hanyoyi, musamman ma duba da cewa ita ƙasar Najeriya ƙasa ce wacce Allah ya mata arziki na harkokin kasuwanci. Wannan dalilin shi yasa ita gwamnatin tarayya ta ƙarƙashin Babban Bankin Najeriya, wato CBN, suka fito da wannan tsari na entrepreneur. Kuma shi wannan tsari na entrepreneur, kamar mu da muke nan arewacin Najeriya, mu ne wannan abu yake sabo a gurinmu. Amma kamar mutanen da suke a kudu, su sun daɗe suna gudanar da wannan al'amari. Mu ma albarkacin ainihin mai martaba Sarkin Kano, Muhammadu Sanusi na biyu, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da imani, lokacin yana gwamnan wannan banki, shi ne Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya karkato mana da mu ma wannan ni'imar ta dawo, mu ma ya zamanto cewa wannan ɓangaren aka fara da mu.
To Alhaji Isiyaku, ban katse numfashinka ba.
Na'am.
Ya shi wannan tsarin yake? Inda misali ka ce gwamnatin tarayya ce take wannan, wata sana'o'i ake koya muku ne, a'a ko kuma wani abu dai ake koya muku na daban inda za ku dogara da kanku, kuma in kun gama ayyukanku, misali tunda akwai ma'aikata a ciki, kamar in sun gama sun ritaya daga aiki sai su dogara da kansu maimakon su tsaya suna jiran kuɗin fansho ko wani abu. Shin ya abun yake ne?
Haka ne. Dama da waɗanda suke aiki da waɗanda suke karatu suka gama duk kusan tafiyar ɗaya ce. Tunda kamar yadda ka ce, wani za ka ga fanshan kawai, aikin kawai ya sani. Bayan aiki kuma ya ƙare, kaga sai dai ya dogara da fansho. To idan ya sami ilimin wannan abun, to zai zamanto cewa ya koyi sana'a da zai buɗe kamfani.
Okay.
Kamar mu ma da muke ɗalibai waɗanda muka riga da muka shiga cikin wannan programs ɗin, an koya mana sana'o'i ne kuma karatu ne ake yin sa domin ita gwamnati ta hannun ita Central Bank of Nigeria ɗin. Su Central Bank of Nigeria su ne suka ɗauko waɗanda suke da ilimin kasuwanci na zamani. Su ne ake kiransu Development 2. Su ne suka zo da kayayyakinsu na karatu da yadda za su, yadda ka san dai ana karatu a jami'a. Kuma yanayin karatun yadda ka san a ƙasar waje a Turai haka muka yi karatun, kuma a nan Kano State muka yi karatun, nan Kano State Library. So saboda haka karatu ne wanda aka yi shi da shi ma na zamani, domin projector ce, kuma syllabus ɗin an riga an sa su a kwamfuta. Idan an ɗau lecture an yi an gama, kuma a ɗau hand out ma a baka. Shi ma'anar karatun, za su yi set of mind ɗin, za su canja wa mutane tunani ne. Saɓanin kai kashe kuɗi kawai ka sani. To yanzu kuma za a shigo da kai aji, za a nuna maka yadda za ka fara kasuwanci.
Na'am.
Shi yadda za ka fara kasuwancin nan, farko ma za a cire maka sha'awar ma neman wai wani ya ɗauke ka aiki, sai dai in future lifetime kai ana sa ran ma kai ka ɗauki wani aiki.
A nan gaba kenan. Gaskiya ne.
Tunda da yadda abin yake, za su nuna maka cewa mafi yawancin masu arziki a duniya ma ba 'yan boko ba, ba ma'aikata ba ne, 'yan kasuwa ne.
Ba ma'aikata ba, gaskiya ne. 'Yan kasuwa ne.
Shi ne za a nuna maka cewa kai da za ka fara daga self reliant, ma'ana daga dogaro da kanka. Sannan kuma za ka zo ka zama business partner.
Wanda za ka zo ka zamanto cewa a bayan wannan gurin da ka buɗe kake yi, ka kuma ƙara buɗe wani gurin, ka sa wani a gurin, ka ƙara buɗe wani a gurin, kaga ka zama fa ka fara zama business partner.
To yanayin shi wannan sana'a da ko za a ce da ake koya muku, entrepreneur ɗin da ake koya muku, ya ya kasance?
Na'am. To, yadda abin yake shine, da farko bayan an zo an setting ɗin mind ɗinmu, mun fahimci yadda abubuwan suke, don a yanayin kasuwanci hatta ringtone an nuna mana yadda za ka lura da wanda za ka yi mu'amalar kasuwanci da shi, sai ka sa kunne akan ringtone ɗin shi. Idan mutum ya zo ya sa maka wani ringtone wanda ko Allahumma a kuɗi tana ko kuma only money, to kaga kai kanka ka san ka sakan mai kuɗi wannan mutumin, to ta iya yiwuwa.
Kar cuta, kar a shigo da cuta kenan.
Kuma mu kasuwancin namu, kamar yadda na gaya ma, kasuwanci ne na zamani, akwai magana value addition.
Gaskiya ne.
Za mu ƙirƙiro wani abubuwa wanda yake cewa na quality wanda ya ɗarawa waɗanda yanzu misali kamar ni yanzu kamfanina shine Tagarji Farm and Animal Production, ma'ana kamar ni ina kiwo ne na dabbobi, kuma ina fattening ɗinsu, ma'ana zan siyo wasu kamar ramammu daga wani keji saka zuwa 50 cages, in zo in ciyar da su, in ƙosar da su da ingantaccen abinci da likitan dabbobi da magunguna da komai da komai, su kai wani kamar keji 80 na siyo daga 50, kaga sun yi kyau, sun yi komai, su canja yanayi yadda za su ba da duk wanda ya ci zai san cewa ya ci lafiyayyar dabba wadda za ta ƙara masa abin da ake so a ci daga gare shi.
Kiwo. Na gane. Su dai canza yanayi dai yanda suke. Lafiyayye wannan.
To kaga mu bisa ilimi, yauwa, kuma a zamanance.
Kuma an yi abun bisa ilimi kuma a zamanance.
To ko dabbar ka kalla za ka ga gashin jikinta da bambanci da waɗanda shauran masu sayar da dabbobi.
Na gane. Da bambanci da na fuskanta.
To kaga irin waɗannan abubuwan mu shine value addition akan namu ainihin business ɗin.
Business ɗin.
Kuma ba wai ni kaɗai ba ne, wani za ka ga buying and selling yake yi, GSM and wire, wani kuma za ka ga a gidan bulo ya buɗe, wani kuma za ka ga a gidan gona ne na kaji, wani kuma irin layers ɗin nan makamantansu.
To Alhaji, kaman yadda ka ce wannan abu kusan tun shekara 2015 kuka yi ku naku, haka ne?
Haka yake, haka yake.
To tun wannan tsawon lokaci zuwa yanzu, shin idan aka koya da aka koya muku, akwai wani abu da aka ce za a ba ku ne na tallafi bayan an koya muku wannan harka, ko kuma a'a kawai dai kawai za a koya muku ne a ƙyale ku je da ilimin da aka ba ku, ko akwai tallafi?
Na'am. A'a, ai dama ita gwamnatin tarayya ta ƙarƙashin CBN ɗin, ai maimakon babban bankin tarayyar Najeriya, ai maimakon ya ɗauko kuɗin ya baka ba tare da an canja ma tunani ba.
Babban bankin tarayya kenan. Na'am. Canza ma tunani ba.
Ai sai ka je wani ya aure, wani ya sayi jeans, wani ya sayi waya, duk a kashe kuɗin ta.
Gaskiya ne.
To amma tun da aka sa ka a aji, har kai da kanka ka ƙirƙiro abin da kake ganin cewa zai iya tafiya kai ma ka rayu, ka dogara da kanka, al'umma su dogara da kai, wata rana ma ka zama industrialized, ma'ana ya zamanto kamfani ne da kai irin kake gige kamfanonuwa ne ma, ba ma maganar kamfani guda ɗaya ba. To ka ga shi business a yadda suka koya mana a aji, ai ba zai yiwu ba sai da kuɗi.
Na gane. Gaskiya ne.
To kuma kuɗin nan ita banki, ita CBN ita ce za ta ba da kuɗi. Kuma har yanzu ba ta ba da kuɗin nan ba.
Na gane.
Ita dama gwamnatin jiha ƙoƙarin da ta yi, tun da haɗin gwiwa ne da gwamnatin jihar Kano da kuma shi babban bankin tarayya ɗin, su sun ɗau nauyin malamai za su biya su, ita kuma gwamnatin jihar Kano ta ba da gurin da za a yi, sannan ta biya mana registration.
Na'am.
So saboda haka kuɗi, kuɗi wanda za a iya tafiyar da shi a business ɗin da muke sa ran cewa in the next wani lokaci in future, kamar ni da nake maka maganar ina da kamfanin dabbobi yauwa, ai ana expecting in fara fitar da nama ƙasar waje ma, ba wai in dinga ba da kamata a ce kuma duk wasu restaurants ko wani gidan gwamnati za a yi wata harka a kira ni in ba da nama.
Kuɗin wannan kenan. Nan da wasu shekaru kenan. Eh. Wato tsarin na fuskanta dama can ba wai tsari ba ne na wanda ba su da sana'a. Sai wanda suke ɗan ayyuka ko kuma a ɗan ɗora su ma a kai yanda za a tallafa musu su ci gaba da abubuwan nasu ya zamana ya shiga cikin zamani, haka ne?
Ai akwai start up wanda ma ba su san komai a kasuwa ba, ba abin da suka sani na kasuwa, mataki mataki ne.
Ok, wanda ma ba su fara ba kenan. Na gane. Mataki mataki ne kenan.
Sannan waɗansu kuma idan su kuma dama suna ciki, to kaga su kuma wannan karatun da muka yi zai ƙara sawa su ƙara samun value addition akan yadda suke business ɗin nasu a baya.
Na gane. To tsawon wannan tsawon wannan lokaci da kuka yi, kusan za a ce yanzu kusan shekara 4 kenan ko?
Zai ƙara wayar da su. Haka yake.
Da kammala wannan abu.
Wannan gaskiya ne.
To har yanzu kuma ga shi ita gwamnatin tarayya ba ta ba ku tallafin nan ba.
To,
Ya kuke ji ko kuma ya wane mataki kuke yanzu?
to ka san shi yanayin aikin gwamnati, abin da muka fuskanta kamar mahauniya ma ta fi shi sauri. To amma kuma in aka sa zuciya Ai za ka ga kuma kamar kiftawa ne da bismillah, kamar yadda ake cewa kun fa yakun astaghfirullah, tunda dama shi mulki ai dama siffa ce ta Ubangiji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu in an ga dama yanzun nan za a yi. In kuma abubuwan da ba haka ba kuma gashi nan shine har yanzu muna riƙe. Tunda kaga yanzu misali ita gwamnatin jihar Kano tun a wannan lokacin ta hannun shi kwamishina na ainihin kasuwanci, an wasu daga cikin mu 'yan first batch ɗin an babba mu 50,000 50.
An sallame su. To.
To kuma idan ka zo ka duba irin yanayin yadda kamfanonuwan namu suke, tunda mun yi rijista ta CAC, yauwa, kuma ga yanayin gurin da zaka nema, ga kuma yanayin wanda zaka ɗan ɗauka kai ma su zauna aiki a ƙarƙashin ka.
Gaskiya, eh, manyan kamfanonuwa.
So kaga wancan kuɗin ina ganin ba raina gwamnatin jiha ne ba, amma is too far. Dama kuma ita ma dai ta ɗan bayar ne dai at least dai yauwa wani helping hand.
Ita ma ta ba da gudunmawarta.
To amma ita kuma Central Bank ita ce uwa uba.
Yauwa. Uwa uba.
Ita ce za ta ba mu 'yan miliyoyin kuɗin da muke nema, tunda za ka nemi guri, in kana da kuma guri za ka zo ka inganta gurin da dai abubuwa makamantansu.
Ita ta shirya dama shirin, eh.
To abin da yake faruwa presently yanzu shine mu mun ba da business plan ɗinmu, saboda dole muna da business plan.
Tsarin kasuwancin ku kenan.
Sannan very good. Sannan kuma muna da ainihin hand out, muna da ainihin ita registration namu na federal na CAC. Sannan muna da registration namu na Ministry of Commerce. To duk waɗannan abubuwan na ƙa'idoji duk CBN ta nema bayan mun gama karatun nan, mun riga da mun ba su. To amma abin da muka lura da shi shine muna ganin kamar harkar nan akwai waɗansu waɗanda suke da cewar muna zargin kamar akwai masu uwa a gindin murhu ake cewa yauwa.
To. Da murhu kenan. Gindin murhu.
Kaga dai program ɗin nan kususun mu 'yan jihar Kano mu ta dalilinsa ne mu aka fara fito da wannan abun a yi mana alfarma mu 'yan jihar Kano mu zo mu samu wannan abun.
'Yan uwa kenan. To Alhaji, bara ban katse ka ba, bara mu tafi hutun takaitaccen lokaci. In muka dawo sai mu ɗaura daga inda muke.
To masha Allah. Ɗora ba? To masha Allah.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, muna shiri ne na musamman da muke tattauna da Alhaji Isiyaku Tagarji, inda yake mana bayani akan wani shiri da aka yi wanda gwamnatin tarayya ta ɗauka, ta ɗauki nauyin su ƙarƙashin babban bankin tarayya wato CBN ta ɗauki nauyi, za ta koya musu wasu sana'o'i ko kuma wanda suke da sana'o'in za a koya musu a zamanance yadda za su tafiyar da su, yadda za su tafiyar da harkokin ya shiga cikin zamani daidai da inda ake tafiya da zamani. Kun dai ji yadda ya bayani inda suka ɗauko, wanda aka ɗauko a tsarukan har inda ya sauko. Ku dakace mu, za mu ci gaba da wannan hira. Ci gaba.
Masha Allah.
To Alhaji, idan na dawo gare ka bayan mun ɗan huta,
Masha Allah. Haka ne.
wannan wane mataki yanzu kuke ɗauka kasancewar kun gama wannan abu? Shin ba ku haɗa wata ƙungiya ba da za su muku jagoranci wajen ganin haƙƙunanku sun fito?
To ai ka san ƙungiya dama akan yi ƙungiya tun ana makaranta wanda za su ci gaba da taimakon tsakanin su management ɗin makaranta da kuma mu da kuma gwamnati. Wanda duk mun tattaka rawa a ƙarƙashin shugabanci tsakaninmu da ainihin Ministry of Commerce ɗin ta dalilin ƙungiyar ma da muka kafa. Allah ya ƙaddara waɗancan kuɗin da nake gaya maka sun ɗan samu sun fita.
Suka fito, eh.
Kuma shi mai martaba sarki, mun yi ƙoƙarin ma wanda mu a karan kanmu mun yanke hukuncin cewa shine uban wannan ƙungiya. To tunda ta dalilinsa wannan abu ya samu. To amma kuma yanayin harkar ainihin gidan kuma ga abubuwa da suke kan shi da yawa, mu ma muka ga dai bari dai mu masa uzuri ba sai mun je mun masa wani ƙorafi ba.
Na fuskanci. Eh.
Muke ganin cewa tunda abubuwan yau za a ce mu kawo kaza, gobe a ce mu kawo kaza, muke ganin kamar ba sai ta kai ga mun je muna neman mai martaba da ya shigo cikin wannan magana ba. To amma kuma kamar yadda muke magana tun 2015 zuwa yanzu, ai kaga ya kamata a ce ai an yi wani abu wanda tunda shi business ɗin in ba kuɗi ai kaga ba zai yiwu ba.
An duba ku ba? Gaskiya ne. Ba zai yiwu ba, gaskiya ne.
Kuma shiri ne mai kyau. An samu ilimin nan, an fahimci yadda abin yake. To in a ce gwamnati za ta zo ta ba da kuɗaɗen nan, ai arzikin da zai shigo Kano, ai mutane da dama za su sha mamaki kuma za a amfana bi iznillahi ta'ala.
To kamar yanzu idan da ace kuɗin nan zai shigo hannunku, akwai wani tunani da kuke da shi ne na bunƙasa ko kuma kasancewar ku faɗaɗa al'amuran naku har ku ɗebi wasu ma'aikata ma su shiga cikin ƙarƙashin ku, su zama na ƙarƙashin ku?
Na'am. A sosai kuwa.
Akwai wannan tsarin?
Ai yanzu kamar yadda nake gaya ma yanzu misali ka gani kamar da nake gaya ma kamfanina shine Tagarji Farm.
Farm, na'am.
Ina production ɗin animals. Yanzu misali eh, dabbobi.
Dabbobi kenan.
Yanzu kaga kwanakin baya ina ji a rediyo cewa ita gwamnati ta sahale kuɗin da za a biya waɗanda suke kiwon dabbobin gida.
Na'am.
Kaga mu kenan kamfanonuwan me ya kamata mu ji an kirawo an ba mu wannan kuɗin.
Amma har izuwa yanzu mu ba a kira mu an ba mu wannan kuɗin ba. Kuma mukan je CBN ɗin, akwai ofishin da ake harka a CBN, shine DFO office. In mun je mun ce to yaya har yanzu, sai a ce mana ai mu yi haƙuri dai, daga Abuja dai za a turo. Wai daga Abuja kuma ake turo sunaye. Mu da muka yi karatun mu a Kano, kuma ga CBN a nan Kano.
To ai maybe tsarin maybe tsarin tunda na babban banki ne, ai Abuja yake kenan ko?
Kuma in mun je mun ji me ake ciki, sai su ce To ka gani, to amma kuma ai muna ji ana ɗan kira waɗansu. To amma mu ana ɗan kiran waɗansu, to amma kuma mu dai har yanzu kuma mu da muke dai mu da sunan mu ɗalibai ne wanda mu kamar talakawa ne mu a gwamnatance kuma mu muka je.
Ok, an soma kiran wasu?
To amma ai akwai agencies waɗanda yanzu suka shishigo cikin harkas, banda mu wanda gwamnatin jihar Kano ta biya wa registration.
Hukumar.
To yanzu akwai kuma agencies wanda su kuma suke zuwa suke tura mutanensu domin a koya musu wannan ainihin ilimin. To saboda haka waɗannan abubuwan da nake gaya maka, waɗannan abubuwan da nake gaya maka a nan shine, waɗannan abubuwan da nake gaya maka shine ai inda gizon yake saƙa. Muna zargin kaman cewar to su waɗancan agencies ɗin waɗanda suke under private organizations da suke tura mutanensu, kaga kamar su kuma ta iya yiwuwa ma dai su suka sani dai, amma ake kulawa da su kuma mu ba a kulawa da mu.
Gaskiya ne. To Alhaji, kuna tambaya ta kusan biyun ƙarshe.
Na'am.
Yanzu ga shi yadda abu ya kasance.
Haka ne.
Yanzu wane fata kuke da shi?
To yanzu dai mu ai babban fatanmu bai wuce mu ji an kirawo mu kamar yadda muka cika duk wata ƙa'ida da za a ba mu wannan abin ba. Na farko kenan. Sannan abu na biyu kuma fatanmu ma shine kamar mu mutanen jihar Kano, ka san an ce al'adar mutane addininsu.
Gaskiya ne.
Mu a wannan kuɗi ma da ake maganar za a ba mu, sun yi magana cewa in ka mutu ma ba sai ka magada ba za su biya ba. To amma mu ba wai wannan ne damuwa ba.
Ok, kuɗin bashi ne kenan?
Bashi ne. Amma in ka mutu sun ce magadanka ma ba sai sun biya ba. To amma mu abin da muke magana ma shine mu muna da wata matsala mu 'yan jihar Kano.
Na me?
Akasari mu da muke musulmai. Saboda bashin nan in za a bayar mu ba ma son a ɗora ruwa. Saboda malamai suna gaya mana cewa duk mai cin kuɗin ruwa kamar yana fito na fito da Ubangiji ne.
Gaskiya ne.
So kamata yayi bashi kuma shari'a ta yadda ko ka mutu magadanka su biya bashi.
Gaskiya ne.
Eh, mu mun yadda a ba mu bashi ko bayan mutuwar mu magadanmu su biya bashi. In ma misali ma tunda ita mutuwar nan zaka iya waye gari kuma ba ka yi ni ba kuma a ce ka mutu. To amma mu muna ma da matsala ta karɓar bashi a ɗora interest ɗin nan, saboda mafi yawancin mutanen namu gashi karatu ne muka yi wallahi kuma an fahimta kuma an ilimanta
Gaskiya.
Mm.
kuma abin yana da ma'ana. Wannan shirin yana da muhimmanci da gaske sosai sosai, domin in dai ka je ka shiga ajin ka san me kake yi, to wallahi tallahi za ka san cewa ka samu development. To amma capital ɗin ai su ne magana.
Mm.
In ba capital, in ba kuɗi, to ina maganar ciniki?
Gaskiya. Kuɗin gudanarwa ba? Gaskiya babu.
So mu alfarmanmu da muke nema ga su shugabanninmu na arewa, irin wannan roman da ake samu na gwamnatin tarayya mu a cire mana interest.
Mm.
Amma su kamar 'yan kudu mafi yawancinsu waɗanda su ba ruwansu da wannan layin, su suna samu suna amfana da wannan program ɗin kuma sun yi nisa kuma ana samun ci gaba.
Mm. Ko don saboda matsalar wannan kuɗin ruwan ne wataƙila shi sa har yanzu kuɗin naku bai shigo ba kenan.
To mu dai Allahu a'lam, amma dai da assure us cewa suna mana alƙawarin cewa dai za a kira mu za a ba mu. To kuma ba su kira mu sun ba mu ba. So ya kamata su kira mu su ba mu. Wannan wani abu ne wanda ba sai ka zira wa gwamnati ido cewa ta ɗauke ka aiki.
Gaskiya ne.
Domin ka samu wani ilimi wanda za ka je ka dogara da kanka.
Da kanka ba.
Bayan dogaro da kanka, kai ma za ka ɗauki wani ya zama shi ma yana ƙarƙashin ka.
Tallafawa wasu ma. Mm.
Ba to irin waɗannan abubuwan sai ka ga an waye gari don sun ba da misali kamar Dangote.
Ka taimakawa gwamnati ma. Ƙwarai.
Because yadda ya fara shi ma ya fara ne da siya da ɗan siyarwa da kaɗan da kaɗan har yau Allah ya kai shi a matsayin da Dangote yake kai.
Da siyarwa. Mm.
Ni ma Alhaji Isiyaku Tanimu Tagarji, idan Central Bank of Nigeria ta bani wannan kuɗin ina sa ran zan iya wuce Dangote.
Allah ya tabbatar.
Amin dan albarka Annabi.
Allah ya tabbatar. Allah ya tabbatar.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
To, to, to yanzu da ƙarshe dai me fatan ka?
To, fata na shine yadda muka fara wannan abu lafiya, kusan muka gama shi lafiya.
Mm.
Gwamnatin jihar Kano ta ba da gudunmuwa. Ina kira da shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, in har Allah ya sa ya ji wannan abu, to da ya kira ga babban bankin Najeriya da waɗannan ɗaliban nashi 'yan first batch.
Mm. Mm. Mm.
Batch batch ne ke?
Eh, batch batch ne, kuma mu ne first batch.
Na farko ke.
Na farko. So wannan ɗaliban nashi na first batch ɗin shi mara su fitsari, mu je mu ci gaba da shiga harkar aski.
To Allah ya sa ya yi.
Amin, amin.
Allah ya sa ya yi.
Amin, madalla.
To masu kallon mu, duka duka dai a nan muka kawo wannan ƙarshen tattaunawa na musamman inda muka tattauna da Alhaji Isiyaku Tagarji, inda muka yi mana bayani akan, yawwa, mai kamfanin Tagarji Farm. Ka yi talla ana sai ka biya.
Abto tuba nake.
A ba sai ka biya kuɗin talla. To kun je ji Alhaji Isiyaku Tagarji, mai kamfanin Tagarji Farm, inda ya tattauna, muka tattauna da shi, ya mana bayani kan yadda aka gudanar da wani shiri na musamman da babban bankin tarayya ta ɗauki nauyinsu, ta ba su horo na musamman akan za cinikayya ta zamani. Kuma inda ya bayani sun fahimci yadda abin yake, sai dai matsala ɗaya, har yanzu ba a ba su kuɗin sallamar da aka yi musu alƙawari ba, inda ya kira da ta wannan babban bankin tarayya da ma tarayya gaba ɗaya, gwamnatin tarayya, cewa ta dube su da idon rahama ta tallafa musu kan wannan kuɗaɗe. Da fatan wannan saƙo naka ya shiga, Alhaji Isiyaku. To a madadin shugaban wannan gida na wannan mujallar Matashiya, Abubakar Murtala Ibrahim, sai jami'in da ya ɗauka mun hoto, Idris Ya'u Yahuza, ni Ahmad Hassan na shiga na gabatar nake cewa kasance da mu a wannan shiri.
Kayo ƙoƙari.